Wai mai haɗin ki da wannan yaron?
Dan yab babata ne.
To dan yab baba ki san waye mai dabba? Ba ma ke ba ma shi bai baba ta ki ma zai iya bazar da ita.
A'a, ba dai yab babata ba, kamar fa babata ce fa in ka ce yab babata fa.
Ba baba ta ce ba, baba ta ki ma mai dabba zai iya bazar da ita.
A'a, ba dai babata ba, babata ce. Kawai ka daina irin wannan zancen, mai gidanka mai gidanka ne kawai, ka gane ko? Wannan alƙallar ku ce can, ni ba ta da tawa ba.
Oke, saboda kin samu su kai ma ina jawo ki muna zuwa muna zama guri ɗaya ke har sama ki samu damar yin wannan maganar, bai san waye mai dabba ba. Daga ke da ke da yin babar taki da babar tashi, idan ya bazar da ke ba abin da za a yi, bai san waye mai dabba ba, ina gaya miki. Inda kuma kin ƙiji ki je za ki gani mu zuba.
To ka zauna da shi mana, sai me shi kenan.
Sai ma mai dabba ka ta na zo da ita.
Ka tsugunna ko kuma ka sata.
Tsuguna!
San sunan wannan? Ya sunanta?
Bindiga.
Sunanta ta kaka. Kin san dai me ake da ita ko?
Eh.
Kuma kin san wane babana ko? Ke ce kike zuga Besti take kula wani yaro ko?
A'a.
Ba ke ce ƙawarta ba?
A'a.
Amma ke ce ƙawarta. Idan dai kika sake, kika sake zuga ta, na san shagon abincin babanku. Kin san kuma me zan iya yi ko? Tashi ki ware.
Akwai zance da ba za a furta ba. Kyala zuciyar ƙaunar da bata san halacci ba.
Sannu, ya gida?
Lafiya ƙalau, ya anya?
Ya jin daɗi.
Lafiya lau.
Ana yi.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ke?
Na'am, anti.
Tashi ki bani guri. Na ce ki tashi bani guri ko? Ko kuma gurin wa kuka zo?
Mun zo wajen Jannat ne.
Jannat. Waye ba ku daman ku zo gurin ta? Izinin wa kuka tambaya?
Ita ta ba mu iko.
Ita ta ba ku izinin zuwa. To. Ina a window ban ji karan motan ku ba.
Ba mota muka zo.
Ba mota kuka zo ba.
A Napep muka zo.
A Napep?
Eh.
Ka dube ka, ka sha uban shadda. Kai kuma ka sha uban shadda da hula. Ka gaya mun a Napep kuka zo? Ofe ne kenan.
To ke rena ne?
Kai, ka zo gidan ubana ka ce za ka gaya mun magana? Dalla malamai ku tashi ku bani guri.
Arziki na Allah ne.
Dalla malam ku fita ku bani guri. Abeg, get out from my sight. Fita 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 dan Allah dan Annabi, subhanallahi. Kai jama'a. Oh, ni iko Allah, ina Janna ta samu waɗannan abubuwan, ka duba fa. Wai a keke Napep ya zo. In ubanmu ya rene mu da kaza. Ɗawisu, madara, bombita. Ga gado mai girma, mu fita a mota mu shakata, mu je har Kano, mu je Shoprite, mu je shan iska. Wasu gardawa 'yan iska su zo mu wai sun zo gurin kanwata zance. Za ki zo ki same ni, bari in je in same ki ke din ma.
Da shi ake kora da tsiya da maƙeta.
Alaikas salam. Har na ji daɗi. Alhaji, ina ka je haka? Ka duba agogo ka gani kuwa?
Kai? Ai bi ta wuce. Ha. Wato ki haƙuri, aikin ne yawa, yanzu ma ba gama ne ba. Saboda ke na yanke aikin na ce bari in taho, na san kina nan kina jira na.
Amma ayyuka Alhaji sai ka manta da ajiyar ka.
Wallahi aiki ne ya tsare ni.
To shikenan.
Kin ga wayata ma ai kashiya ne.
Na kira na kira na ji a kashi.
Aiki ne kaca kaca, kin san sha'anin aikin mun ƙarshen shekara izo haka muke fama dama. Wallahi ina yaran nan?
Wallahi suna sama sun kwanta.
Yau alhamdulillah, dama ba na so in dawo in tarar da su idan su bi dan hana ni bacci za su yi.
Wallahi Alhaji, na san dai yanzu ka gaji.
Na sani ai, ki yi haƙuri Halima ta.
To na haƙura.
To zan sake bata miki rai na biyu. Ki yi haƙuri, wannan na farko ne. Gobe da yamma ko jibi da sassafe insha Allah Abuja kuma muka yi.
Gaskiya ni Alhaji.
Aiki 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 ne, sha'anin aikin kamfaninmu ne, muna da mitin ne da manajojin kamfaninmu gaba ɗaya.
To amma dai tare za mu kwana ko?
Noma.
Yauwa Alhaji. Hankali na har ya kwanta. Kawo to yanzu sama za mu je. A'a Alhaji na, amma fa ka gaji ko? Hankali na har ya kwanta da ka dawo wallahi. Na kasa bacci fa.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Amin wa alaikum salam. A'a Hajiya Maryam. A'a kwana biyu ya yaran? To, ki ce muna da manyan baƙi. To Allah ya kawo su lafiya. A to Allah ya kawo su lafiya. To. Afnan. Afnan. Ba kya jin abin da nake faɗa ne Afnan? Eh? Wai yaushe za ki ji magana ne Afnan? Wato ke ba ranar da za ki ji magana ne Afnan? To ƙanninki za su zo. Saura kuma ki ci gaba da wannan halayen naki da ba kya son mutane Afnan.
To ni dan Allah Umma yanzu me kuma na yi?
Me kika yi? Amma ina magana kina ji na Afnan? Kar ki canja halayenki. Lallai. To ƙanninki za su zo, kuma za su zo hutu gidan nan. Ya kamata ki canja wannan halin da kika ɗauka. Allah ya shirye ki. Za su dai zo.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Hajiya Halima. Hajiya Halima. Irin wannan kwalliya haka da aka ci kamar za a unguwa. Ina yaran nan suke?
Wallahi suna sama.
To kira su mana.
Sumayya. Jannat. Ku zo abbanku yana kira.
Ina Sayid kuma? Ta, kenan.
Sayid. Sayid.
Ni ma kamar na ga fitar sai. Ya kwa. Yan lele, yan lele, yan lele. Na'am. Ya ake ciki ne? Ana can ana chatting ko? Sarakan chatting. Ah, abin da yasa na kira ku wani taro ne na gaggawa ya tashi, kuma taro ne da ya shafi zumunci. Ah, kun ga ina sanar da ku shekara 3 kenan ina kula da ku, ina nan da ku.
Abba riƙe da mu kuma.
Nai nai ku je gidan dan uwana Kano kun ito wannan lokacin ba shawara ba ce, umarni ne. Tunda an yi hutu dole ko kuna so ko ba kwa so Kano must go. Yawa gidan Alhaji Karami dole sai an je. A je a gaishe shi, a yi zumunci, duk yan uwa da suke da na ƙauye da na birni a je a gaggaisa da su da aka daɗe ke da ba kya so. Kuma ba na tura ku ba ne yawo, musamman ke Sumayya mai shegen yawon tsaya. To abin da nake so da ku, Kano fa ba fa ƙauye bace, guri ne babba mai faɗin gari. Saboda haka musamman ke mai yawo kake je ki shiga wani lungu ki kasa fitowa. Eh, saboda taron jama'a kake kai jama'a ki rikide. Ke ko ƴan lele dama na san ke ba kya son yawo.
Saboda in na ji kullum kuma zan riƙa bibiyar ku a waya, ina kira in ji kuna nan, in ji tashin ku, in ji wunin ku. Har gurin lokacin da na saba cewa ku kwanta sai na kira in ji to an kwanta ko za a kwanta ko ana kan waya ana chatting. Na fatan ku ji. Shi ma sayi ɗin da bana in ya zo da shi za ku tafi. Saboda shi zumunci da kuke ganin sa abu ne wanda yake da kyau, wanda duk mutumin da ya kulla zumunci ranar gobe da kiyama zai tashi a tutar rahama, wanda kuma duk yanke zumunci to makomarsa wuta. Yawwa, saboda haka to Allah ki ƙara gaya musu kin ji, gobe daga gobe zuwa jibi ku shirya duk abin da kuke ku gama sai Kano. Kano ba irin Kaduna bace, ba irin nan bace. Kano tana da yawa. Garin in kika je garin yawo sai ki je ki bata.
Abba, idan muka je Kano ko za mu je Shoprite, za mu je mu sha ice cream.
Yuri inda za ku je ma ku je mana, amma dai na gaya muku dai ba irin nan bace, tana da yawa. Dan
idan muka je zan siyo miki ice cream.
Kaji shashasha, kaji shashasha. To nan aka gaya mana askirin a nan, askirin gashi nan kamar gyada a nan garin.
A'a, da wallahi ice cream ɗin Kano na Shoprite ya fi daɗi.
To kaga da kika ce can na waken soya ne, nan kuwa na madara ne.
Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyala zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Kana so ka jefa ni cikin wani hali ko?
Kullum da baka shigowa makaranta. Me yasa? Shi yasa na kirawo ka nan in ji dalilin abin da yasa baka shigowa.
Ke kin san makarantar nan. In ban da rigima ba abin da ake yi. Ni kuma kin san ba na son tashin hankali a rayuwata. Shi yasa kawai na daga kafa ne sai in waɗannan abubuwan sun yi sauƙi kawai.
Gaskiya ne, bari kawai. Gaba ɗaya al'amuran makarantar nan ƙara taɓarɓarewa yake yi. Kullum a cikin rigima ake. Kullum ɗan mata wannan tana son Manir, wannan kowa Manir Manir. Gaba ɗaya yaron ya haɗa wa kansa hatsaniya da yawa. Ga shi yaran 'ya'yan masu kuɗi. Ni ban san me yasa suke son shi da yawa haka ba. Ga shi a makaranta an rasa wanda zai yi masa magana akan haka. Gaba ɗaya ba a ɗaukar mataki a kai.
To wani mataki za su ɗauka? Ke kin san wannan yarinyar mahaifinta ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Ba abin da za su iya yi a kai. Duk da cewa dai shi wannan yaron shi ba ma kowa ba ne, amma ita wannan yarinyar iyayenta suna da mugun kuɗi, saboda haka duk wannan abin da za a yi ba abin da za su iya yi a kai. Kin gane sha shayi?
Gaskiya ne, ita kanta yarinyar in ta zo tana wani jijji da kai, tana da ɗaga kai. Duk ya zo ya maƙale mata, shi ba ɗan kowa ba, ko don ya ga iyayenta suna da kuɗi.
Dama haka suke yi. Bari ki sha shayi, shayi za ki sha.
Eh, zuba min shayi.
Me yasa kike son shayi?
Ka san ni ba na iya cin wani abu in ba ruwan tea ɗin nan ba. A gida daɗi yana yawan faɗa. Amma gaskiya yana da kyau ka dawo makaranta. Ni ka san ba zan ji daɗi ba in ba kai a makarantar nan ko kaɗan.
Gaskiya ba zan dawo ba. Yanzu kina ganin abin yayi tsamari har ana neman aiki sa. Ni waye kai ni? Wallahi ba zan je ba. Kina ji shi ma yaron baya jin magana ne ba. Baya jin magana. Ba kai. Ni na mamakin wannan yaron, shi fa ba dan kowa ba ne. Amma shi ne wancan, shi ne wancan, shi gashi. In kin gan shi dan haba. Ni ba zan yi irin wannan rayuwar ba. Gwanda in zama na a gida, in abin ya lafa ya sauƙi. Kin san rigiman nan biyu ne. Gashi yanzu wannan Munir din ya tsokano mai dabba. Ke kin san kuma waye mai dabba? Ya kashe mutum ba komai ba ne a wurinsa.
Gaskiya ne, ana dab da yin kisa. Ka san ma menene? Shi fa wannan mai dabba ba ɗan cikin makaranta ba ne ba. Kawai daga waje yake zuwa cikin makaranta ya abin da ya ga dama saboda iyayensa suna da hali. Kuma malaman sun kasa su ɗauki mataki a kai.
Ba abin da za su iya.
Wannan abin yana ɓata, yana ɗore min kai gaskiya.
Ba abin da za su iya yi, kin ma san me?
A'a.
Kuma kin san Allah in gaya miki wani abu, security gare shi a cikin makarantar. Ko bai zo ba duk abin da ake yana komawa kunnensa.
Ka ce yana da security a cikin makaranta. Gaskiya shi kenan, amma dai za ka dawo ranar Monday school ba?
No. Ka ina ba zan shigo ba.
Gaskiya ka dawo makaranta ne ba.
Gaskiya dai zan dawo, amma na fi son gaskiya dai a ce waɗannan abubuwan sun yi sauƙi kafin nan, saboda ni ba na son tashin hankali a rayuwata. Inda tashin hankali ma wani karatu za ka yi?
Ni dai wallahi ina so ka dawo.
Ba zan dawo ba.
Wallahi sai ka dawo da ban ji daɗi ba ka dawo.
In dai hakan zai faranta miki, to zan zo. Allah.
Za ya tattone so falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo ya sa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maketa. Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciya.
Ah, mutumina, kura da fata, ya garin?
Daɗin ganin ka wallahi.
Ya gida, ya hutu, ya jin daɗi?
Ya aka yi?
Ah, masta, ya gida?
Kai, kwana biyu bana ganin kama a cikin school ɗin. Ka san ni duk abin da yake kawa a cikin school ɗin nan akan fa idanuna yake. Saboda ni ka san aikin mai gida ne yake kai ni makaranta, saboda lakcan ma an yi ba wani ganewa nake yi ba. Kawai ni aikin mai gida nake zuwa in yi.
Kawai aikin mai gida kake.
Ko ya na kai man labari zai ɗebo da yawa ya bani. Wai ka ma san me yake faruwa? Akwai wani yaro a cikin makarantar nan, wani yaro ana cewa Munir kowaye. Ina tausaya wa rayuwarsa. Wai nan yaron na gan shi da wata cikarsa. Tana wani jizga shi, tana wulaƙanta shi, har nake ma jin tausayin yaron na bashi shawara. Amma a wajen ma yaron jizga ni ma yayi. Kawai dama na gama tara yaron a cikin kwanyata, sai gashi kuma ya garo layi. Wai bestie din mai gida ma, wai yanzu yaron wai na ga ita yake yari. Shi yasa ai na shigo a miliyan na ta zantar da mai gida a wajen nan in kora masa dukkan abin da yake faruwa. To na duba, na duba, ban sami mai gida ba. Ka san abin da nake so da kai yanzu?
Yanzu muka yi waya da shi, ya ce zai shigo kuma. To ina ji ko motarsa ce ta lalace bai shigo ba.
Na duba ban ga mai dabba ba. Ni yanzu abu ɗaya za ka yi mu.
Okay.
Shigowa ne gidan nan ina ci. Dama na ta zan sami mai gida, tashi za ka yi kasa da Allah ko Indomie ce su kamun dan ci in cika ciki na.
To kar ka da ba matsala.
Tashi za ka yi kasa su dan kamun Indomie.
Mai gida ai yayi, mai gida ai mai gida. To ba matsala, bari yanzu zai kawo ma.
Munir, akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Malama Maryam, ina so mu exchange number, ma'ana mu zama friend, like mu jo ne mu zama masoya.
Haka ne, ya kamata.
To, bismillah, ke kin ce kin fi son ruwa ko?
Wallahi ya ishe ni.
Ni na fi ga shayi, mayen shayi ne. Hasali, in matata ba ta iya shayi ba da matsala.
To, lallai ka haɗu da aiki.
Ina son shayi sosai. Kin san daga shayi sai wainan fulawa, ni mayen wainan fulawa.
To, ka huta.
To, zan karɓi numban ki in mun gama. Kin burge ni, na ganki so fine, ke kaɗai kina
To, na gode.
Gaskiya ne. Ni ma na gode sosai. Gaskiya baki san daɗi ba.
Allah?
Wallahi baki san daɗi ba. Kin ji yacce nake ji shayi. Ki haƙuri na cika ki da surutu ko?
Wallahi ba komai.
Kin san ni da surutu. Yawa, ina ji, menene number nan?
081
Sai me?
38 78 35 60.
38 78 38 60. Na gode malama. So ya labari?
Ina gurin ku.
Ai ku ne manya, ku ya kamata a samu da labari.
Mu asuwa.
Kun 'yan mata tsada.
To, haka dai ka ce dai. Kuma haka ɗin ne.
Na yi farin cikin haɗuwa da ke. Saboda na jima ina son na haɗu da kalar wacce nake so. Kin san ni a shekara nake ganin mai kyau.
Sau ɗaya nake ganin ta.
Yayi kyau.
Ashe yau ne shekarar ta cika.
Yayi haka ne.
Kin san me zaki bani ki burge ni a rayuwa?
Sai ka faɗi.
Ki bani fara, tafi kaza a gurina.
Fara kuma?
Seriously, wallahi da ki bani kaza gwanda ki bani fara. Ina mutuwar son fara. Ba zancen aiki.
Wallahi ka haɗu da
This is my favorite. But a wani lokaci in ban ci ba, musamman in aka mun like.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Albishirinku al'ummar Najeriya da kuma mazauna jihar Kano, musamman arewacin Najeriya, ga wata dama ta musamman amma ga masu tanɗe-tanɗe, wato masu sha'awar irin dambun nama. Dambun nama gangariya za ku iya samun sa a Rumbun Nama. Rumbun Nama mun shahara wajen samar da kilishi, dambu da kuma sauran nau'o'in nama dai yanda ake sarrafa shi. Kuna iya samun naman mu na musamman, wato kilishi irin sarrafaffe wanda muke yin sa tamkar da kai ka ce bugun inji ne. Rumbun Nama mun kware wajen samar da dambun nama, dambun kaza, muna kuma siyarwa ɗaiɗai. Kai ina masu aikin taro ko suna ko kuma wani biki na musamman, maza ku garzayo Rumbun Nama, a nan ne kadai za ku samu gangariya na dambun nama da kuma kilishi. Maza ku garzayo Rumbun Nama, muna nan Agadasawa Mai Goro, a nan ne za ku same mu. Maza ku garzayo Rumbun Nama, za mu samu muku da kilishi gangariya. Domin neman ƙarin bayani sai ku neme mu a lambar waya kamar haka: 08055000259 ko kuma 07039017434. Rumbun Nama, gangariya sai ɗan gangariya.
Billahi la ilaha illa huwa. Ina zaune ba za ki ja mu fitina da tashin hankali ba. Ni ban ɗauko kaina magana ba, ban taɓa 'yar kowa ba, ba shagi ne taɓa 'yata. Billahi la ilaha illa huwa.
Kana nufin wata zaka aura ba ni ba?
Kin san cewa ba zai taɓa yiwuwa na aure ki ba ko?
To ni me ya aibuna da ba za su bari ka aure ni ba?
Kin san gidanmu gidan tarbiyya ne.
Alhamdulillahi.
Domin na alhamdulillah.
Ka cika aibata 'ya'yan mutane.
Yanzu 'ya'yansa 18 kullum baya samun 8,000.
'Yar hau.
To duk inda wannan ta fito da gani kin san ba 'yan mutunci bace ba.
Ta zama mana abun kunya.
Ban taɓa faɗa alheri akan 'ya'yan jama'a ba.
Kuma ta ya za a yi haka ya faru?
Ni ne tantirin ɗan iska ba ku ba.
Dadi, mu shiga daga ciki mana.
Wannan rayuwar ba ta dace da ke ba.
Ban shirya koma gida yanzu ba.
To saboda me?
Wannan tsohon fa.
Rayuwa ƙalubale ce ga duk wanda ya tsinci kansa a duniya. Haka idan ka riski iyaye na gari, babu shakka ka dace da rabin jin daɗin rayuwa. Amma idan ka samu akasin hakan kuwa, tilas a jajanta maka duk a cikin shirin 'Yar Hau.
Asiri na zai tono.
Ban gane matsala ba.
Me maganar munafunci a cikin wannan magana?
Ni kake ɗaga wa murya?
Sake ni.
Ba zan sake ka ba.
Zan yi maganin ki.
'Yar Hau.
Ya kamata ki bani dama in je gida in sallami iyali sannan in je wajen aiki.
Ban gaya maka cewa ka daina min maganar matarka a gidan nan ba? Ka san da matar taka ka zo kana nema na?
A to ai ke ma kin san dai a nan na kwana.
To wallahi baka isa ba.
Ke ce dai baki fahimce ni ba.
Dan rufe mun baki.
Da na san wannan magana cewa wallahi da ban saurare ki ba.
Ko dan ɗan da ke ciki na.
Ya sa na tausaya miki.
Bari in ɗauko mayafi na mu tafi.
Gaskiya gobe zan samu damar zuwa ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ba za ka zo ba kenan koya?
'Yar Hau ta zama tambaɗaɗɗiya sannan ta kasance tamkar akuya a layi. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wani ƙayataccen fim a leda, 'Yar Hau.
Ni dai ina so gobe ka tabbatar da cewar ka zo da safe domin ka ja min ruwa, don ko ruwan da zan yi wanka bani da shi.
Sai na taho tun daga Hausa na zo na janyo miki ruwa.
To idan ba kai ba ka gaya min wanda zai zo ya ja min ruwa.
Sai ki samu almajiri mana su ɗebo miki.
Wannan shiri zai fara zuwar muku a tashar Ƙarshen Sati TV a ranar 12 ga watan Mayu duk ranar Laraba.
Lafiya, me ya faru? Waɗannan kuma waɗanne ƙazamai ne kucakai? Daga ina suke?
Wannan kuma mahaifiyata ce, wannan kuma matata ce.
Shine kuma kake ɗaga min murya? Sai me? Wannan wace 'yar iska ce ke ƙoƙarin baka umarni?
Babu ruwanki, kowace ce, ina ruwanki da ita.
Daga dukkan alamu wannan daga ganin ta karuwa ce.
Kin ga dattijuwa, ki ja girmanki, idan kuma ba haka ba so kike in zagi uwar.
Yar Hau, shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishari.
Haka ka lalace?
Kun ɓata mata rai.
Kan yarfe min baki.
Amma gaskiya ke ba 'yar mutunci bace ba wallahi.
Ni kike gaya wa cewa ni ba 'yar mutunci bace?
Labari, tsarawa da kuma bada umarnin shirin Malam Aminu Asara.
Kuma ni 'yar tasha ce fiye da yadda ke tunani, 'yar hauce ni.
Yar Hau na nan tafe, kada ku bari a baku labari.
Ya kamata ki fahimce ni ba.
Na fahimce ka mana.
Aure duk sanda za a yi shi abu ne mai kyau.
Sai ya zo rana tsaka ya ce mu shiga ɗaki, ni kuma sai na ga hakan ba daidai ba ne.
Kuma kin ga dai ai ba ki bijirce ma mijinki ba.
Bibiya da kuma samar da ganin wa ido abin da yake faruwa shi kadai zai bambance maka shin auren dab da azumi yana da amfani ko kuma a'a yana da wata illa ta musamman. Auren azumi.
Mu shiga daga cikin Allah.
Ki me za a yi?
Sanda na hana bikin nan.
Kusa da azumi, a bari bayan sallah a yi shi. Da Allah mu shiga daga ciki.
Auren azumi.
Abin da ya faru kenan Maryam. Yau ɗin nan da ranan nan.
Ni da ita gaba ɗaya muna jin kunya junanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashiryin wannan shirin Ismail Bashir Isa, wanda ya bada umarni Bashir G Sharif. Auren azumi.
Mutane ba aka tara suka yi shaida, kina tambaya ta me za a yi? An yi abin kuma sannan kun zo kun yi aika aika.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Auren azumi. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin a tashar mu mai suna IBI TV da misalin ƙarfe 9 na dare.